Abban Sojoji, littafi na biyar. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji littafi na biyar. A littafin da ya gabata, littafi na huɗu, mun dakata ne daidai inda cikin ina Sarish in ta ce dama an kammala breakfast ne, shine Anti Azumi ta ce na zo na sanar da ku. A littafin da ya gabata ta wurare ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ta kammala maganarta tana wasa da yatsun hannunta. Jin shirin bai ce komai ba ya sa ta ɗagowa ta saci kallon shi. Samun shi ta yi yana yamutsa fuska alamar ma an takura masa. Cikin lallausar muryarsa ya ce, "Idan ina jin yunwa ai ba sai an zo an tayar da ni ba, ni zan zo da kaina. Cikina ne koko cikin wani?" Ya tambaya na kallon ta. Cikin sauri ta ce, "Cikinka ne." "Ok, fice ka ban wuri," ya faɗa tare da jan bargonsa ya ida shi rufe fiskan shi. Kamar wacce kwai ya fashewa, haka dai haka ta fita salau-salau. A cikin ranta kuwa tana jinjina ma isa irin tashi ta aiki ya ganni ni Serish daga abun arziki, wannan shi ake kira da samun wuri tusar asuba. Allah sarki, mu kam 'ya'yan talakawa, dan uban mutum kar Allah ya sa ya nemi abinci har rana ta faɗi ya ga inda za a samu za a damu da shi. Ka sha iya barcinka, yunwa ta taso ka. Ka lallaɓa ka je neman ka san ka wani sa'in ma amma manta da kai. Su kam waɗannan genius ɗin bibiyar su ake yi su zo su ci suna masu mamaƙewa. Ta ƙarasa tunanin nata a daidai lokacin da ta zo ƙofar ɗakin the next person. Knocking ta yi, bugu ɗaya ta ji an ce, "Come in." Turo ƙofar ta yi ta buɗe, samun shi ta yi zaune saman sallaya, jikinsa sanye da jallabiya, ga ƙur'ani nan yana karanta gwanin burgewa. Da alama wannan zai sauƙin kai a cewarta. "Barka da safiya yallaɓai, an tashi lafiya?" Sai da ya kai aya sannan ya juyo ya kalle ta ya ce, "Da ban tashi lafiya ba za ka ganni ina karatun ƙur'ani ne?" To fa, ta ambata cikin zuciyarta. "Shin me ya kawo kama tukunna?" Ya tambaye ta yana kallon ta a matsayin namiji. Murya na rawa ta ce, "Dama an kammala breakfast ne shi." Interrupting ɗin yayi tare da cewa, "Shine me? Kai shashasha ina ne ma da kai shashashan ina ne ma da ba za ka faɗo wa mutum haka ka faɗo wa mutum haka kawai tunda sanyin safiya? Kama hanya ka fice tun kan ma ne football da kai Jahan." Jiki na rawa sai in ta fice, zuciyarta na bugawa saboda tsananin tsoro. Dafe kirjinta ta yi domin dai ta samu natsuwa, domin ta samu natsuwa. Ƙarasawa ga ɗaki na gaba ta yi. Zuluminta kar a samu wanda zai kai mata duka, don ta lura cewa fusatattu ne, ba mai sauƙi a cikinsu. Farawa da iyawa ta fara fuskantar haka, nan gaba kan bata san ma me ma zai biyo baya ba, domin dai a yanzu baƙuwa take, tunda dai har tana yi kuma na ɗaga mata ƙafa. Next room ƙwanƙwasawa ta yi tana jira ta ji an bata izinin shigowa, amma shiru. Sake buga ƙofa ta yi da ɗan ƙarfi, da alama ma kowane ne ma mamallakin ɗakin nan tabbas ɗakin ya datse ƙofar ne. Jin alamar ana tunkarar ƙofar ya sa ta natsu. Bude ƙofar ya yi, fuskan nan a ɗaure kamar alkubus. "Lafiya?" ya tambaya rai a ɓace. Har ta buɗe baki za ta yi magana ta jiyo muryar wani daga can cikin ɗakin yana cewa, "Wai wane ne? Wannan shashashan sabon mai aiki ne." Wanda ke tsaye a gabanta ne ya bashi amsa. Sai lokacin da ta gane cewa ɗakin twins ne, wato kamar ma yadda suke ‘yan biyu haka ma wurin kwanan su ɗaya. Tuni ta ji zufa ta keto mata, ganin wancan da ke daga ciki ya taso. Dukkaninsu sleeping dress ne, riga da wando a jikinsu kala ɗaya mai color masu kyan gaske. Jerawa suka yi tsaye a gabanta, kowanne na kallon ta alamar sun ma rasa ma wani hukunci ne ma za su yi mata saboda ta katse musu baccinsu. Gudun kar ta jama kanta bugu yasa ta ce, "Am dama breakfast ne an kammala shi ne Anti Azumi ta ce a zo a sanar da ku." Kallon juna su suka yi tare da cizon laɓɓa a tare. Ayan ne ya saka hannuwansa ya kamo hannuwanta ya idasa shigowa da ita ciki. Ba ƙaramin zafi sai ta ji ba har sai da ma ta ɗan saki ‘yar ƙara ko don gudun ma gigin wasa. "Next time ma kar ka ƙara attempting zuwa tashin mu daga bacci. Na rantse sai ka yaba wa aya zaƙi su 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 kawai." Ya ƙarasa magana tare da sakin kunnen nata. Cikin sauri sai na fice tana sharar ƙwalla, don ma ba ƙaramin zafi ta ji ba a lokacin da ya damƙi hannunta, domin kamun mugunta ya mata na azaba ta ji.
Sai da ma ta samu wuri ta tsuguna ta gama matse 'yar ƙwallarta, sannan ta tunkari sauran ɗakunan. Kowanne ɗaki ta je da abun da za ta tarar na wulaƙanci da tozarci. Yanzu dai gashi ma ta tunkari saman bene, last room ɗaya da ya rage mata ta shiga kenan. Sai da ma ta tabbatar da ta share dukkanin hawayen da ya zubo mata, sannan ma ta ƙwanƙwasa kusan three times tana knocking. A na ƙarshe ta ji wata sanyayyar murya ta ce, "Shigo ciki." ‘Yan kame-kame ta shiga yi hankali a tashe tana wurga idanuwa. Wannan ɗan daudun daga ina kuma aka samo shi? Ɗaya daga cikinsu ne tambaya na kallonta. Ɗaya daga cikinsu ya tambaya na kallonta, hantar cikinta ce ta ji ta kaɗa. Su duka sauran sauraron ta suke su ji me za ta ce. Motsi ta soma yi da lips ɗinta alamar tana so ta ce wani abu am duk ta bi ta duburburce. Jin muryar Azumi ya sa sai ɗin sauƙi ajiyar zuciya. Ƙarasowa ta yi tana faɗin, "Afuwan 'yan samari, ban yi muku bayani game da sabon ɗan aiki da aka kawo ba domin yarin nan baya ne." Da sallama ta tashi ga wani irin da sallama ta shiga, ga wani irin daddaɗan ƙamshi ne ya ratsa hancinta, har sai da ma ta saka hannuwa ta ɗan matse hancin saboda scent ɗin da ya kai mata karo. Samun shi ta yi a kwance tsakiyar gado, wani irin sabon salon kwanciya da bata taɓa gani ba. Up yake fuskanta, ya rungumi filo a ƙirjinsa, ga wani feeling a tsakankanin latsinsa ya malƙalƙale shi. Fuskan nan ɗauke da murmushi just like always, Junaid kenan, sarkin smiling. Ƙarasawa ta yi gaban bed ɗin yadda ma zai ji da kyau ta ce, "Barka da safiya." Zuciyarta na mata ɗar-ɗar, gudun ma kar ya yi mata abin da sauran suka yi mata. A hankali ya buɗe idanuwansa ya sauke su a kanta. "Menene?" Ya ambata cikin kasalalliyar murya. "Breakfast ne kammala," ta faɗa tana kallon kyakkyawan fuskarsa da jajayen lips ɗin shi. Cikin shagwaba ya ce, "Wallahi na ji daɗin zuwan ka Tukur. Dama tun ɗazu nake so na tashi, kasala ta hana ni. Please don Allah taimaka min na miƙe." Ya idasa magana tare da miƙa mata hannuwansa. Waro ido waje ta yi domin dai wannan ya fi sauran iya yi. Fuskar ta tamkar za ta yi kuka, gaba ɗaya ta ma rasa ma mai za ta yi tun nan sai ɗin ta gane kuskuren da ta tafka na zuwa a matsayin ɗa namiji, ba ta da wani zaɓi face ta yi abin da ya ce, if not her secret will expose. Miƙa masa hannuwanta ta yi ya riƙo cikin nasa, nan take ta ji wani irin yanayi a tattare da ita mara misaltuwa. Lallausar fatan hannunsa ba ƙaramin gigita ta yi ba saboda softness ɗinta. A cikin ranta ta ce, "Wannan wani irin hannu ne mai laushin gaske da daɗin taɓawa, daga jin wannan hannu bai taɓa wanki ba." Gam ya riƙe hannuwan nata a yunƙurin ya taso ya janyo ta, gaba ɗaya ta rikito ta faɗo masa, dalili kuwa ƙarfinsa ya rinjayi nata nesa ba kusa ba. Wani irin bugu zuciyarta ta shiga harbawa, duk ta bi ta susuce, ta rasa ma inda za ta tsoma kanta. Tashi ga yanayi mara misaltuwa ta shiga. Tsikar jikinta duk ta bi ta tashi tsaye haiƙam. Karo na farko da ta faɗa jikin namiji da ba muharraminta ba, gashi ko riga babu a jikinsa, ɗan short ne daidai gwiwarsa. Kamar an yi mutuwa haka suka yi tsit. Junaid kan ma ya rasa me yasa ma ya ji tamkar mace ce ta faɗo masa a jikinsa. Shauƙin da ya ji ya bashi mamaki. Ita kam sai ji take kamar ma an manna mata magnet a jikin, san mata ma gaza yunƙurin tashi. Kasala ce ta rufe mata jiki, sai da ta tattaro dukkanin sauran ƙarfi da ya rage mata a jikinta ta yunƙura ta miƙe cikin sauri, ta zame jikinta daga nashi, ta fice da gudun gaske kamar ma walƙiya. Haja yake kallon lamarin. Tunaninsa me yasa ɗan aiki ya shiga feelings haka, ko dai ɗan daudu ne mai bin maza, ba shakka kuwa haka ne, ya faɗa a ransa. A ɓangaren Serish kuwa da ta fita a guje ɗakinsa ta koma, tana tura ƙofa ta shiga ta maida ta ta datse, sannan ta jingine da ƙofa tana shashshekar kuka. Ta riga da ta san ta yi kuskure tun farko. Cikin raunanniyar muryarta ta furta, "Oh my God, I been made a mistake. Ya Allah, makes it easy for me." A cikin 2 weeks Seri ta gama fita hayyacinta. A tunaninta za ta huta a wannan katafarin gida, amma ashe ba haka ba ne abun yake. Aikinsu Junaid kamar ma zai kashe ta, kowa ba ta aiki yake, ga wani karan tsana da twins ɗin nan Jahan da Ayyan suka sa mata. Yini take tana aiki tun safe har dare, ba sa so su ga ma tana hutawa, sun fi so su ga tana yin aiki kamar an sa mata batiri. Kullum sai Azumi ta tura ta taso su zo su Su ci kalacinsu na safe, ta je ta tashe su. Haka za ta bi ɗakin kowannensu ɗaya bayan ɗaya, masu mata wulaƙanci su mata. Kowa ta je tadawa da irin wulaƙanci da za ta kwasa saboda jan kunnenta da suke yi, har ma fatar kunnenta ta yi jajir. Ga gyaran ɗakunansu, wanke toilet ɗinsu, gugar kayansu, duk ita take yi. Wani lokacin ma idan suka ga babu aiki tana hutu, sai su tattaro kayansu da ke cikin laundry basket ɗinsu. Ba ita take wanke su ba fa, amma za su ce sai ta wanke su tas. In Azumi ta ce musu ba da injin wanki suke amfani ba da, sai su ce ai wankin hannu ya fi fidda kaya masu kyau, su babu ruwansu da injin wanki. Baiwar Allah lokaci guda ta zama wata zararriya, wani sa'in ko bacci take yi sai dai ta dinga yin jin muryoyinsu suna yi mata gizau a kunnuwanta suna cewa, "Tukur, Tukur, Tukur." Girgiza kai Azumi ke yi saboda sun ce sauran ayyukan ba nata ba ne, na ɗan uwansu namiji ne, wato Tukur mai aikinsu. Akwai lokaci da suka shigo a tare suka same ta, ta kammala goge-goge, ta yi aiki ta gaji, ta samu wuri saman tirisita ta kwanta tana hutawa, asali ma bata san ma bacci ya ɗauke ta ba, domin ita ta kwanta ne kawai ta huta. Kayan wanki suka shiga suka ɗauko kowa da nashi, bata yi abu ne ba sai ta ji ana zazzage mata jibgin kaya a jikinta, haka take ta faman haƙuri da su. Yau bata makara wurin shiga kicin ɗin ba. Azumi ta taras tana gyara naman kaji. Ba ƙaramin mamaki Azumi ke bata ba, san mata ma ba ta gajiya da aiki kamar inji. Gashi ta ƙware a wurin iya sarrafa abinci, ta iya girki ƙarshe. "Barka da safiya, Anti Azumi," ta faɗa tana kallon ta. Da murmushi akan fuskarta ta ce, "Yauwa Malam Tukur, ya gajiyar jiya?" Sai ta ce, "Alhamdulillah. Yau ba a makara ba kenan ko?" Azmin ta tambaya, sai ta ce, "Eh." Zami hannuwanta ta yi daga gyaran nama da take yi, can cikin kicin ɗin ta shiga. Ga ƙofar da store ɗin yake ta buɗe. Ta ɓangaren ƙofar da store yake ta buɗe, wasu manyan doyoyi ne ta ɗauko guda uku lafiyayyu, ta zo ta ijiye a saman tebur ɗin da suke yanke-yanke a kai, sannan da dai sauran abubuwa ga su nan a gefe. "A fere su don Allah da kyau, in ka gama ka shiga store za ka ga crack ɗin ƙwai, za ka crack ɗin ƙwai, za ka crack ɗin ƙwai. Ka ɗebo ko guda 20 haka a cikin roba, sai a farfasa su ko?" Amsawa kawai dai take da to. Wuƙa ta ɗauka ta fara daddatsa doyar, a natse take ferewa. Junaid ne ma ya faɗo mata a ranta. Tunanin shi a nan ta so mai, har yanzu na gaza gane mishi. Ni ban san ma me yasa yake da shagwaɓa ba, kamar ma ƙaramin yaro, gashi da shigar rai, uwa uba ma ga kyau, kai dukkaninsu ma kyawawa ne. Idan har aka ce mun na zaɓi ɗaya cikinsu, to tabbas zan yi ruwan ido. Amma fa gaskiya Junaid na daban ne, ina son namiji mai shagwaɓa, mai kyakkyawan murmushi, domin dai murmushi alama ce da ke nuna cewa mutum na da sauƙin kai. Matsala ta da shi son jikin tsiya, shi a tunanin shi ma namiji ce ne ko? Bejin ma ko bejin ko maya ne na riƙo mun bejin ko maya ne idan muka haɗu, bai ma san ma yanayin da yake jefa ni ciki ba, shi yasa ma har yake nema ma ya rinƙa taɓa min jiki. Wallahi tallahi bai san halin da nake shiga ba idan har na taɓa wani wuri na shi ko ya taɓa wani wuri nawa. Muryar Azumi ce ta katse mata tunanin nata. "Sai kai sauri fa Tukur, na ga alamar ma yau shiririta kake ji da shi ko?" Mayar da hankalinta ta yi ta ci gaba da aikin da ke gabanta na ferar doyar ɗin. Bayan ta gama ta yi mata shape, gaban tap ta je ta zuba ruwa ta wanke ta tas, ta dawo kan eggs ɗin da cokali ta fara farfasa su, ta ɗauko whisk abun kaɗawa ta kaɗa shi ya haɗe jikinsa. Kayan ƙamshi Azumi ta miƙa mata ta karɓa ta zuzzuba su a ciki. Bayan ta gama ne ta shiga soyawa da doyar ɗin. Aƙalla suna yin abinci kusan kala takwas na breakfast, haɗa kayan snacks irin su burger, donut, pancake, soyayyiyar ayaba wato plantain, chips, doya da ƙwai. Chicken pepper, pepper soup, pasta with stew, coffee, sliced bread, gasasshen kifi, fried meat, tarkace dai iri-iri. Mafi rinjayen aikin Azumi ke yi, hakan ba ƙaramin taimakon Serish ɗin yake yi ba, saboda ba komai ta iya ba ita. "Ka je ka fara tado su, lokacin kar ya ƙure, tunda dai mun kammala da wuri ko?" A cewar Azumi da take shirya kayan abinci wanda za ta je ta jera a dining. Fita Serish ɗin ta yi da sauri, gabanta na ɗan ɗarɗar gudun abin da za ta taras a wurinsu. Ɗakin Kanal Yusuf ɗin ta fara zuwa, bayan ya ba ta izinin ta shiga, ganin shi daga shi sai short.
Tawul a waist ɗinsa ya sa ta yi yan kame-kame, da alama ma daga wanka ya fito, duba da yadda ruwa ke ɗiɗɗiga daga jikin shi. Sam ta gaza control ɗin kanta har sai da ma ya juyo ya kalle ta. Da yake ma a gaban dressing mirror yake, ganin yadda mai aikin ya zuba masa ido ya sa shi jan dogon tsaki tare da cewa, "Stupid, why are you looking at me? Ina namiji kana namiji, amma kake kallo na, anya kai ba ɗan iska ba ne?" Sun koyar da kanta ta yi tare da cewa, "An gama shirya." Bai bari ta ƙarasa ba ya ce, "Na ji, but this is the last warning da zan yi maka. As from today bana buƙatar sai an zo an sanar da ni in sauko in ci abinci." Cikin girmamawa ta amsa masa da, "To, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba." Ficewa ta ta fice ta wuce ɗakin Khalid. Har ma cikin zuciyarta ta ji daɗin abin da Yusuf ɗin ya ce mata, saboda ita hutu ne ma a gare ta, domin ba ƙaramin wahala take wurin tada su a bacci ɗin nan ba. Shi ma Khalid kusan hakan ce yau ta faru, ya ce ma baya buƙatar ana zuwa masa ɗaki da safe haka in dai ma ba shi ya buƙata ba. Wucewa ta yi ɗakin twins, ƙwanƙwasawa ta yi ta ji shiru, ba a ba ta izinin shiga ba, amma a ƙofar buɗe take. A matsayinta na mai ragaggen hankali sai ta kutsa kai ta shiga. Gashi ma kwata-kwata babu su a saman gadonsu, sai dai wani abu da ya tayar mata da hankali, gurnani da wani irin nishi ta dinga ji daga cikin toilet ɗinsu, alama akwai mutum ciki, ko na ce mutane ciki, tamkar ana sukuwa saman doki yanayin sauti. Hakan ba ƙaramin firgita ta yayi ba, sai ranta ya riƙa ɓaci cewa ko dai wani ne bai da lafiya cikin toilet ɗin. Da buƙatar dai ta yi sauri ta je ta sanarwa Azmi abin da ke faruwa. Juyawa ta yi da sauri za ta fita sai ta ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofa. Tsayawa ta yi tana kallon ƙofar toilet ɗin, ta ga ikon Allah. A tare suka fito daga toilet ɗin, Ayyan ne ya fara fitowa sai Jahan biye a bayansa, dukkaninsu sanye da gajeren tawul a ƙugunsu. Gaba ɗaya ta bi ta firgice, san ma ba su lura da ita ba, don ma haka ta lallaɓa ta fice cikin sauri. Jikinta a mace take tafiya, abubuwa iri-iri ne suka zo mata a ranta. Dama mutum biyu na shiga toilet a lokaci ɗaya, menene dalilin su na yin hakan? Shin nishin da na ji da gurnanin nan na menene? Allahu a'lamun ta tambaya. Samma kuma ta ba ma kanta amsa, ta kawo tambayoyin nan da take ma kanta, samma bata kawo a ranta wani abu ba, amma hakan take jin tabbas da dai akwai matsala a tattare da twins ɗin nan. In ba haka ba kan babu dalili da zai sa a rinka gurnani a cikin bayan gida. Bedroom ɗin Fawan ta wuce, tun kan ta tashi, tun kan take jin shi yana waya. Tsayawa ta yi bakin ƙofa tana sauraren shi. "Baby, ni fa bana so a samu matsala. Baki san mahalin iyayenmu ba, muddin ma suka gane cewa ina mu'amala da mata to tabbas sai sun kusa kashe ni." Ras ta ji gabanta ya faɗi. Mu'amala da mata kuma, wata irin mu'amala kenan? Ta jefa wa kanta tambaya, zuciyarta ce ta bata amsa. Duk wata mu'amala da mutum ke gudun a san yana yin ta to tabbas ba mai kyawu ba ce. Wani irin miyau ne ta haɗe lokaci da ta samu amsar tambayarta. Sai da ta samu nutsuwa sannan ta kwaɗa sallama. Jin muryar mai aikin nasu ya sa Fawan ɗin saurin yin rejecting ɗin kiran, ya yi throwing phone ɗinsa saman gefen shi, rai a ɓace ce, "Wai menene?" Ko izinin shiga ma bata samu ba. Murya na rawa ta ce, "Tukur ne, dama an kammala shirya breakfast ne." Wani irin dogon tsaki ya ja tare da cewa, "Na ji, sai me?" Jiki a sanye sai in ta bar ƙofar ɗakin nashi ta wuce na Irfan. Ita kanta shaida ce yau babu sa'a, yanzu fargabanta mai za ta tarar ɗakin sauran, domin dai a yadda ta fito ɗin nan tabbas babu sa'a. Wannan shi ake kira babbar magana. To kamar yadda kuka sani dai, Hafsat Bature ita ce marubuciyar wannan labari mai suna Abban Sojoji, wanda ni Sadiq Namiji na kasance makarancinsa. Mu dai bi Boss Lady don jin yadda abubuwa suke ci gaba da kasancewa ko? Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin nasa ta yi, da wata iriyar kakkausar murya ta je ya amsa mata da cewa, "Uban wane ne? Kai kana ji ka san ma ya sha ya bugu har ma ta kai masa aka." Saboda tsoro bata ma ba shi amsa ba, ta yi gaba da sauri. Tun a lokacin ta gane cewa tabbas akwai matsala, kuma san ma bai kamata ma tana bin kowannensu ɗaki don tayar da su ba. Ta gama yanke shawarar sanarwa Azumi cewa ba za ta ƙara zuwa ba, tunda cikinsu ne ma in suna jin yunwa ma da kansu za su fito su nemi abin da za su sa a cikin nasu. Gaba ɗaya a firgice take da lamarin. Kanta ya gama ɗaurewa. Ɗakin Jabir ta wuce tana sa hannuwa ta ƙwanƙwasa ƙofa, tana jiyo har motsinsa a cikin sallar ƙarya.
Ya yi kabbara. Shiga ciki ta abin sai ya ɗaure mata kai. Sallar ƙarfe 9 na safe, har za ta juya idonta ya hango mata ƙwayoyi na shaye-shaye ga kwalabe kuma a gabansa. Shi duk a tunaninsa ma yayansu ne Kanal Yusuf, amma jin shiru ya sa shi katse sallar ya ɗago ya kalli mai aiki. Wani mugun kallo da ya wurga mata tare da nuna mata hanyar fita ya ce, "Kar ka kuskura ka ƙara zuwa min ɗakina, in ba haka ba sai na canza ma kamanni, sha-sha-sha mara hankali." Abin da bai sani ba, ita san ma bata san ma ƙwayoyin menene a gaban shi ba. A tunaninta ma bai da lafiya ne shine ya ajiye magunguna zai sha. Ficewa ta yi a ranta tana cewa Allah ya baka haƙuri. Sauran ɗakin shagwababben sarki ta tafi, wato sarkin murmushi za mu ce ko? Domin kar ku ji na ce sarki ku yi tunanin sarki wani daban muka kawo cikin labari. A'a, ina nufin sarkin murmushi. Har tsoron zuwa take yi saboda manne mata da yake, daga zaran ya ce ta zo to shikenan ya rinka dan mammanne mata kenan. A'a kama ni ki ɗaga ni, a'a na gaji min tausa, a'a waye waye kai min tausa Tukur, a'a waye mutu waye dawo, aikin kenan. Tun kan ta shiga take jin muryarsa yana faɗin, "Kofi, I need coffee please." Cikin magagin bacci yake wannan sambatun na neman kofi. Nokin ta yi masa kusan sau uku kafin nan ta ji muryarsa yana cewa, "Wane ne? Shigo ciki mana." Gyarawa ta yi shiga ciki, samun shi ta yi kamar ma yadda ma ta saba samun shi. Irin kwanciyar nan tashi da ya saba yin ta, kamar ma wani ƙaramin yaro haka yake. Ƙarasawa ta yi gaban shi tare da cewa, "Barka da safiya Junaid, Tukur ne." Ta ida shi magana tana kallon cikin idanuwansa da ya buɗe su a yanzu. A duk lokacin da ta kalle shi wani irin natsuwa da kwanciyar hankali ne ke shigarta. Murmushi ta ga yana sakar mata, dimple ɗin nan nashi masu lotsawa guda biyu suka bayyana. "Oh, Tukur, I'm really happy to see you. Dama yau ina so ka taimaka min, tun jiya nake son wanke sumar kaina na kasa, amma yau kam da tare za mu shiga toilet ka taimaka min kaji?" A wani shagwabe yake maganar. Serish kuwa waro ido ta yi jin abun da ya ce, wannan da alama wata rana ce za ta yi masa wanka kenan ko? Wannan da alama wata rana za ta ce za a iya cewa ta yi masa wanka, in ba haka ba menene kuma zai ce wai su shiga toilet ta wanke mishi kai. Cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, ba yadda za a yi na bi ka toilet sam a tsarin aikina na gidan nan. Ba mu mai aiki izinin yin hakan." Wani irin kallo ya ruga mata kafin ya ce, "Waye wanda ya tsara wannan dokar? Bayan ni ne silar da aka kawo ka aiki a gidan nan. Tukunna ma kai ba jinsi na ba ne? To ko dai mace ce ta yi shigar baza, maza ban sani ba. In ba haka ba to meye na kawo wannan magana?" Jin wannan magana ta sai sa sai in jin faduwar gaba, to ni yan hanjin cikinta suka kada har ta soma tunanin anya Junaid bai gane cewa ita mace ce ba namiji ba. Duk ta bi ta bi ta rikita kanta. Muryarsa ce ta sake katse ta. I'm asking you. An sami. Da ƙyar voice ɗinta ke fita. "Ba haka ba ne, kawai a ganina bai dace ba ina matsayin mai aiki na yi hakan." I command you to do that. Ai mu ne masu gidan kuma ma umarninmu ake bi ba umarnin wasu ba. Cike da isa Junaid ɗin yayi maganar. Ba yadda Sirish ta iya, a dolinta ta bi umarninsa. Haka ya tashi yana yauƙi yana cika yana wani batsewa kamar ma ba shi ne ma mai murmushin kashe zuciyar nan ba. Miƙewa ya yi daga saman bed ɗin ya sauko daga shi sai short a jikinsa. Bin jikin shi ta yi da kallo, fari sol, babu tarin gashi a jikin shi nan. Ga ƙirjinsa nan da wani gashi yalwatacce kuma kwantacce daidai. Kusan hasken fatarsa da na twins Jahan da Ayyan ɗin ɗaya ne akan na sauran, don hasken su ba irin na nan ba ne. Zuciyoyi zai iya yiwuwa cikin iyayensu akwai farar fata, mahaifiyarsu ko mahaifinsu, in ba haka ba kan wannan farin dai ba irin na nan ba ne. "Idan ka gama kallon za mu iya shiga ciki ko?" Ya ambata yana kallon ta. Gaba ya yi cikin toilet ɗin ta bi bayansa, zuciyarta na ɗarɗar. Tsoron ta kar ya ce zai cire short ɗinsa a gaban idanuwanta bata sanya za ta yi ba, domin wallahi tallahi inda ya riga da ya cire shi kenan ita kan kashinta ya riga ya gama bushewa. Babbar magana. To duka duka dai a nan wurin zamu dakata, fatan dai kuna haƙuri da wannan labari na Abban Sojoji kuma kuna jin yadda labarin ya fara tafiya. Yanzu ma aka fara zancen, domin ba a je ko ina ba, kamar yadda na sanar da ku cewa ba a je ko ina ba, to tabbas ba a je ko ina ba, domin Abban Sojoji labari ne mai ban mamaki. Kun dai ji yadda abubuwan suka fara. To a nan za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.